Wajen kinaya, saboda addinin Musulunci addinin kunya ne. Za mu ji irin labarin Annabi Adam, Allah sai ce falamma taghashaha hamalat hamlan hafifa. Nan a taghashaha algashi, sai Allah ce yayin da ya zanke mata, amma ba za a kawo shi da siga irin wannan makamancinta wanda za ta zo a bayyana ba. Kamar yadda za mu ji a wani aya Allah yana cewa nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum, wanda shi ma a nan sai Allah ya amfani da shi da maganar gona, wanda shi ma yana ma'ana ne na kinaya, wanda ga abin da ake nufi kai tsaye, amma Allah subhanahu wataala sai ya kawo shi a irin wannan sigar. Kamar wani wajen zaka ji Allah faɗin irin wa'innan fal'ana bashiruhunna, a wannan ayan ma Allah ya kawo shi, wanda duka shi ma abin da yake nufi aljima aljima, amma nassi na Alqur'ani irin kinaya na kunya, saboda za a saukar wa mai kunya ne Annabi Muhammadu, wanda Allah da kansa yana cewa yastahi fa yastahi minkum, shi annabi na jin kunyan ku. To Allah ba zai yi amfani da irin larabci na gwari-gwari irin na shi Ubangiji ba ne, don shi komai zai faɗa, komai in Allah ga dama sai ya faɗa. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewarsa shi annabi bawan Allah ne, mai kunya ne, to manzo Allah sallama sai Allah yake mana uslubi don a nuna mana kunya yana da tasiri a cikin musulunci. Saka nan zan yi kira ga manyan misali malamai wanda da yawa an fi sanin su a social media, irin Wahabiyawa ɗin nan, wanda zaka ga mutum yana nan yana wa'azi amma yana magana na fasikanci, ya tara kattin mata a gabansa, amma za ka ga ana ta dariya, ana ta dariya, ana ta murna, wata tana ɗaga malami gira. Saboda me yasa? Yana mata maganganu irin wanda mijinta ma ba zai iya yi ba, sai da shi ya bushe idansa, ya kuma fake a bayan Alkur'ani yana harbin matan wasu. Wannan kuskure ne. Kwanaki akwai wani malami wanda ya zo ya yi wani maganganu da za a maimaita su a nan, wala ko hadisi ne sai kowa ya rufe idan shi. Maganganu na batsa, maganganu na banza, amma kuma an gama magana sai ce wai ai Qur'ani ne. To Qur'ani bai koyar da fasikanci. Idan kuka ji malami yana magana gwale-gwale, musamman abin da ya shafi mu'amalan maza da mata, to wannan ba koyi yake da usulubin Alkur'ani ba, ba koyi yake da usulubin hadisin manzon Allah ba. Mu ji fa abin da Allah ya gaya mana, sai ce uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum. Nan Allah sai ya ce mana arrafasu, an halatta muku daren azumi, arrafasu ila nisaikum, ku yi mu'amala tsakaninku da matayenku. Wanda arrafasu a asalinsa ba yana nufin abin da ya shafi jima'i ba ne kai tsaye, amma sai Allah subhanahu wataala ya yi amfani da shi a wannan aya, wanda mun faɗa wasu ayoyi Allah ya kawo sigar amma baya amfani da shi karar irin wannan. Saka mu ɗauki ladabi daga cikin Alkur'ani, muna ɗaukan ishara irin na Alkur'ani, kar ya zama neman burgewa da neman sai an maka ihu da neman sai an zo an sa ma baki kana kallon matan wasu, ka dinga sauka a layi kuma kana fakewa kana harbe kana ce Qur'ani ne karantar. Wannan ba karantarwar Alkur'ani ba ne. Allah ya tsare mu. To shine Allah yake cewa uhilla lakum. Kuma abin hadarin yanzu sun koyo an tsaro wasu 'yan mata a masallatai, wai sai malamin ya zo ya zauna, in ya zauna sai ya zauna a sa mai kujera yana kallanta, ita kuma sai ta toshe da niƙabi. Ka san ko rashin kunya ne wanda baka ganin shi yafi iyawa, sai ka ta zara magana kamar an kunna ƙasar, a zara magana, a zara magana, he malamin yayi murmushi, a zara magana, ita kwata kallon fuskan shi, in yana murmushi tana ƙara zarewa. Wannan dukka ba tsarin musulunci ba ne. Muryan mata a musulunci murya ne wanda yake al'aura ne. Shi yasa a tsarin musulunci mace ko tambayan unguwa za ta yi, idan ta zo akan so ta ɓata muryarta. Ba za ta ce salamu alaikum ta karya murya, ta yi lugudan sanyin murya, sai kowa ya ce kai wance kaza kaza tukun sai ce ina ne unguwan nan da Allah. A ana son da ta zo ta ce salamu alaikum, ina ne waje kaza, yanda kowa ya ji da wuri zai ce mata yinan, wani ma ina yake ba zai ɗauko kai ba.
Haka musulunci ya faɗa ko? Wala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad. Haka Allah ya faɗa ko? Kada kuna yin murya, mace ta zo tana yin murya. To a wannan shi ya zamo su yanzu an tsari wasu ma 'yan mata ne da sunan malamai, a buɗe musu masallaci, a ce ayyar wannan malam wane ne, wannan kaza ne, za ta zo. In ka kula, ba wai wa'azin ba ne haramun, a'a, katti ne ake kewaye ta da su. Sannan bayan sun kewaye ta da katti, sannan sai kuma a zauna ana kallanta haka. Kuma in an yi a ce wai sunna ne, wai sunna ne. Ni irin wayannan sunnan fa yanzu sun fara mun yawa fa. Wayannan ba sunna ba ne. Sunna ku tara mata su je su tsaka ya su su je su wa'azin su. Amma sai an kawo mace masallaci, duk wa'azin ki kin kai sai tuna Aisha, wani mimbari take da shi a masallacin manzo Allah? Ba mijinta ba ne farkon mai mimbari? Kin kai sai tuna Fatima alaiha salam, wanda ita ce yar manzon Allah mai ilimi daga gaibu. Sannan kuma wani mimbari take da shi a masallacin Annabi Muhammadu? Wannan fitsara ne kawai, fitsara ne da iya yayi. Tun tuntuni akwai manya-manyan malamai da suke karantarwa, ba wai sabon abu ba ne. Akwai irin su Sayyidatuna Asma, yar Shak Usman ibn Fodio al-Mujaddid, Mujaddidi dan Fodio, yarsa Sayyidatuna Asma'u tana karantarwa, har littafi ta rubuta, amma ba karantarwa na buruzi da wani abu wanda yake ya saba ba. Sannan akwai yar maulan Shehu Ibrahim, Sayyada Ruqayya, wacce Sayyada Ruqayya din na Afirka an ce tana daga cikin mata wanda suka zara alkalami suka yi rubutu na ban mamaki, amma kuma tana karantarwa. Akwai Sayyada Maryam, tana da makarantar Qur'ani wanda duk Afirka ana istishhadi da shi, amma bai zamo sun mai da shi tabarruji ba. Akwai 'ya'yan manya-manyan shehunan mu marayayyu a wannan zamanin. Akwai 'yar maulan mu Sharif Ibrahim Saleh, ita ma tana karantarwa, amma da ga mata ne zalla suke zaman su. Akwai 'yar maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ita ma tana karantarwa, ga mata ne zalla a wajen. Mu ma a nan gashi ana karantarwa, amma duk a cikin gida ne. Mu ma a hannun mata muka yi karatu, amma a sirrance, a tare da 'yan gida wanda duk muharramai. In kuma ba muharramai ba, to zai zamto mata ne 'yan uwanta. Amma ba za ka ga namiji ƙato gardi a cikinsu ya zauna wai shi ustazi ba ne, da an yi magana ya ce me sha Allah kin yi ƙoƙari. Wannan kuskure ne, wallahi wannan kuskure ne, kuma wasa da addinin musulunci ne, wasa ne da addinin musulunci. Saka muna kira da babban murya, malamai, kada neman gwaninta da sai mun zo da zamani, wai tun da da ana yi, mu bari mu fito da sabon yaki, wai sai a je a samu masallacin Juma'a na kan hanya, katti suna wucewa, kai a dinga tsayawa ana ce ku shigo, tana karantarwa, ku shigo. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Muna ba da shawari, ba laifi mace ta karantar, amma ta karantar da salo na musulunci. Dan yanzu da ka gan su karara, wai ka ce malama wance, malama wance mai wa'azin biki, malama wance mai wa'azin biki. Wata in ka saurare ta har ta gama, ba qala Allah ba qala Rasulullahi, kawai fasikanci ne, kyartan kyartan fasikanci ne. Ko BF kake gani sai haka, a faɗi abin da aka ga dama, wai wannan ne, kuma a ce wannan ita ce malama. Zamani an waye kenan, shine sunna kuma. Saka muna kira da wannan bata sunnan manzon Allah da kirkiro abubuwa na zamani da sunan sunna. Amma da an kirkira aka ce wannan abin mun yi ne kawai don mu 'yan zamani ne, shikenan. Kun yi ne kawai saboda ku 'yan zamani ne, ba laifi. Kuma wai abin da zai baka mamaki, har a yau wanda yake da wannan fahimtar, wai kuma shine kulle yake wa'azi wai ku 'yan bid'a ne. Dan Allah, mukaddari duka a ce halal ne, mukaddar halal ne, yaushe annabi yake? Wace ce sahabiya da ta zo ta tara mata da kattin maza take buɗe ta karanta Bismillahir Rahmanir Rahim ta fassara? Wata sahabiya ce? Mu wuce sahabbai, wace ce a tabi'ai? Wace ce a tabi'ut tabi'ina? Wace ce a salaf? Wace ce a khalaf? Duka babu. Wai a atba'u tabi'ina babu, salaf, khalaf duka babu. Sannan kawai sai a yau da ke ku sunnan ku sunna ne, bid'an ku bid'a ne, shikenan kawai duk wanda kuka nuna in kun ce ayi kaza shikenan. Ko dambe dambe ma sun ga dace a masallaci a ce sunna ne. Wallahi in an sake nan gaba sai an yi dambe a masallaci a ce sunna ne. Saka wannan abubuwan yana da kyau. Mu muna gaya muku ne ba dan ayyarawa ba, domin nasiha. A fahimce ni, nasiha muke faɗi. Kun fahimce mu? Nasiha muke faɗi.
Allah ya sa ku ɗauki nasiha. Mu dai muna yi ne da niyyar nasiha wanda.